Wai shin jama'a, kuna da labarin cewa wai ana nan ana ta fafata wuta tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika da kuma ƙasar mamaya da kuma ƙasar daular Larabawa? Wanda a jiya, a kwanci a shekaran jiya, an yi yarjejeniya akan cewa za a tsagaita wuta na wata 2, kuma Iran ta yarda, ita ma Amerika ta yarda. So an wayi gari yau kuma a Iran ta rufe wannan ruwa na teku na Hormuz. So Donald Trump shi kuma ya nuna cewa fa shi da jama'arsa ya gayyato wasu ƙasashe za su kutse, za su yi mamaya, su zo su shigo cikin Iran domin su zo su farmake su. Wanda Iran ta ce ta kulle kan ruwan nan, duk wanda ya kuskure ya shigo kan ruwan nan, so fa sunan shi sorry. Wanda a gefe guda ana nan gefe ana ƙoƙarin sulhuntawa, ita kuma ƙasar mamaya da ƙasar Iran da kuma ƙasar daular Larabawa ashe suna can suna haɗa wasu manya-manyan sojoji wanda sun ƙware a wajen kawo hari, suna ƙoƙarin kai wa ƙasar Iran hari. Iran ita kuma tana da bata bacci, tana da idanuwa ta ko ina, tana gani ta ko inda ba taɓa tunani ba tana gani. Aiko yanzu tana nan tana musu lugudan wuta. Kun san lugude? Lugudan wuta take musu. Jama'a, me za ku iya ce akan wannan abu da ya faru? Donald Trump dai ya ce an sulhunta, an yi kaza kaza, amma a gefe guda kuma ya ce ya haɗa mutane, shi da kanshi zai je buɗe wancan tekun. So jama'a, me za ku iya cewa? Ƙasar Iran fa ba fa da wasa take ba. Mutane sun manta cewa Iran da suka sani shekaran jiya da wacce shekaran jiyan ba fa ita bace ba yau ba. Domin yanzu jagororin ƙasar Iran yara ne 'yan gwagwarmaya matasa. Billahi allazi la ilaha illa wa, Iran ba da wasa take ba. Daman ta faɗa ta ce duk wanda ya kuskure mata kankara, so Iran ta ce wallahi sai ta mai da itace. Jama'a, me za ku iya cewa? Ku rubuta mana a ƙasan comment menene ra'ayinku akan wannan abu da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, wai duniyar nan. A ƙarshe, ga wata hanya da zaka samu jarin ₦800,000 har zuwa naira miliyan 3.5, kuma ba wani abu zaka yi ba, ba kuma kuɗi zaka sa ba, mining ne zaka yi. Wanda duk bayan awa 12 zaka danna mining kamar yadda ake liking ɗin hoton mutum a Facebook. Haka za ka yi. So ga ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, za ka ga yadda kai ma za ka buɗe. In kana son, kana buƙatar jari. So kuma wannan magana nake gaya muku ba ƙarya ba ne ba. Ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Allah ya ba mu sa'a jama'a. Zan nuna maka yadda za ka samu jarin ₦800,000. Idan kuma ka tsaya ka yi abin da ya dace, za ka samu naira miliyan 3, kai har sama da miliyan 3. Da farko, idan ka kalli bidiyon har zuwa ƙarshe, da farko me za ka yi? Kun ga dai na farko wannan mining ne da ya fito daga ƙasar South Korea. Kuma na san ya san ƙasar South Korea, ba na buƙatar muku ƙarin bayani. So an raba wannan kuɗi ne suka ware airdrop, za su raba mutane kyauta ba tare da kasa ko sisi ba. Kyauta, baka buƙatar ka sa kuɗi, baka buƙatar ki sa kuɗi, baka buƙatar a ce waje ki sai da kayan ɗakin ki ki zo ki zuba kuɗin a wajen. A'a, kai ma baka buƙatar a ce filinka da ka siya kake so ka gina rayuwarka, a ce ka sai da filin ka zo ka zuba, ko ka sai da mashin ɗinka ka zo ka sa kuɗi. Kyauta ne. Ina mai jan kunnen ku, duk abin da ka an ce je ki sai da kayan ɗaki ko je ka sa kuɗi, kar ka sa kuɗi. Berry Chat Network kyauta ake yin shi. Idan ka bi a hankula, ka bi ni a wannan bidiyon, zaka ga yadda zaka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi kuma mining ake yi. Duk bayan awa 12 zaka danna mining. Duk bayan awa 12 zaka je ka danna mining. Kuma mining din ba wahala, kamar yadda kaga ana liking din hoton mutum a Facebook, haka zaka je ka danna. Da ka latsa shi kenan, sai kuma bayan awa 12 zaka ƙara zuwa ka zo ka danna. Je ka danna mining. Sai wani dan akwati zaka fito a gefe, in ka danna shi za a baka damar da zaka tara coins. So bayan ka tara wannan coins din kuma zan nuna maka yadda zaka sayar da coins ɗinka ka samu kuɗin ka. So ku bi na cikin wannan bidiyon, ka tabbatar da kuma ka yi share din wannan bidiyon domin ƴan uwa su gani su ma su amfana, domin idan ka ga wani abu ya zo kamar yadda ni ma ka ba bakin ciki na gani kuma na zo in gaya mutane. Kuma kuɗi ne za a raba, ba a ce wai sai iya 'yan South Korea ba, duk duniya ne, duk duniya ne. Kai ma zaka yi bidiyo ka gaya mutane. So ni wannan taimakon da zan iya maka kenan, kai da kake bibiya na kullun kullun, ba wai zo ta baka dariya ba. So mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa. Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda ka gan shi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta zai fito. Idan ya fito ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi installing din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa okay, kawai ka danna okay din. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allowed, sai ka ce yes allowed. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan wanda zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da za ka kira ka da shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata ma da kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cirewa dole zuwa wannan sunan naka, in ba wannan sunan ba ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunanka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali suna na Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana ka, in sunanka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne, to kinga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Mun gane? So wannan kenan.
Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa suna na Chizo 12 yanda ka gan shi a rubuce. In kuma ne da gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan kaga wannan abin na saman kai na, ka danna all agree.
Sai ka zo ƙasa ga nan na ƙarshen, sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining nan, wajen mining ne. In ga ɗan yatsan nan nuna, ka danna mining. Wannan box ɗin guda uku nan, ka daddana su, za su ɗan sa ma talla, sai ka ɗan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account ɗin, ga balance ɗin shi nan guda 61, 61.2. So nan za ka ɗan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara, in kin tara, to zan nuna miki ne zaki cire dalarki, dalarki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Ba ka buƙata ka sa kuɗi, ba ka buƙata ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne.